الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من النار. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da salati da sallama ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna ƙara godewa Allah subhanahu wa ta'ala bisa ni'imar rayuwa da lafiya da dama da yake haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, Masjid Uthman bin Affan, a wannan anguwa tamu ta anguwar Rogo 'yan Zuma, a wannan masallaci kuma a wannan rana kuma a wannan lokaci, ba don komai ba sai don gudanar da karatu cikin wannan littafi mai albarka, Khuluqul Mu'min na Dr. Mustapha Murad alaihi rahmatullah, wanda yau shine majalisinmu na 148, wanda ya dace da 11 ga watan Rabiul Awwal, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1448, wanda ya dace da 24 ga watan 8 miladiya 2026. Kuma wannan shine satin ƙarshe a wannan wata na miladiya, ko in ce satin kusa da ƙarshe. Sati mai zuwa shine zai zama na ƙarshenmu, wanda kuma yanda muka faɗa cewa duk satin ƙarshe insha Allahu ta'ala za mu soma tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan majalis. Duk sanda wata ya zo ƙarshe, satin ƙarshe, za mu ajiye Khuluqul Mu'min mu yi tafsiri insha Allah. So muna roƙon Allah ya mana dace. Kuma littafin da za mu yi amfani da shi shine littafin babban malaminmu Sheikh Abdulrahman Sa'di alaihi rahmatullah, Taysirul Karimir Rahman fi tafsiri Kalamil Mannan. Taysirul Karimir Rahman fi tafsiri Kalamil Mannan. Wanda yake sha'awan ya saye shi zai iya nema, ana samu. Wanda kuma zai so ya saurara kamar yadda ya saba, zai zo ya saurara. Amma dai da shi za mu yi amfani wajen yin tafsirin. Inda wani abu ƙari, to za mu yi amfani da hakan insha Allahu ta'ala. A yau shi ma dai muna cikin wannan littafi, kuma muna ɗabi'a ta tsantseni, alwara, wanda mun kai gaɓar da malam ya ce alwara'u fi ikhtiyaril kalimat, tsantseni wajen maganar da zaka faɗa, ka riƙa tacewa, ka san me zaka faɗa, ba komai zaka faɗa ya zo bakinka ka faɗa ba. To shi ma wannan darasin za mu ajiye shi a yau. Za mu yi wani darasi da ya dace da yanayin da muke yanzu, ganin gobe maulidi ga wanda suke yi da kuma nuna ƙaunarsu ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a daidai wannan lokaci. To a addinance, a sunnance, yaya son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake, kuma ya ya kamata a nuna, kuma shin abu ne da ya taƙaita da lokaci ko kuwa a'a ya shafi rayuwa? To wannan shi yasa muka ga ya dace mu yi tsokaci wa 'yan uwanmu ahlus sunna su gane haƙiƙanin yaya son Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Domin su lokacin da waɗannan suke nuna irin nasu soyayyar, to la'alla su kuma ba wani abu da suke nunawa da yake nuna su ma masoyan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama na mutanen duniya ne gaba ɗaya, kamar yadda ya ce kana annabiyyu yub'athu ila qaumihi khassa wa bu'ithtu ila an-nasi kaffa. Yana daga cikin falala Da fifiko da Allah ya baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce ni an aiko, kowane annabi ana aiko shi zuwa ga al'ummarsa ne, amma ni sai Allah ya aiko ni zuwa ga mutanen duniya gaba ɗaya. Kina annabi na duniya ne, na kowa da kowa ne. Saboda haka kuma sonsa ibada ce, ƙaunarsa ibada ce, kamar yadda ƙinsa kuma kafirci ne, rashin ƙaunarsa kuma kafirci. Sai dai dole idan za ka ƙaunaci Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka ƙaunace shi gwargwadon yadda ya bayyana kansa kuma Allah ya mana bayaninsa cikin Alƙur'ani mai girma, ba tare da wuce iyaka ba. Da zaran an samu wuce iyaka, to akwai damuwa. Annabi da kansa yake cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Baya taɓa yiwuwa ka so Annabi ko ka zama mai imani har sai imaninka ya zama soyayyarka da Annabi sallallahu alaihi wasallama ta fi soyayyarka ga iyayenka, ta fi soyayyarka da ‘ya'yanka, ta fi soyayyarka ga dukkan mutanen duniya ga baki ɗaya. Saboda haka kenan ka yadda cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ne maɗaukaki, shi ne mafi daraja, shi ne mafi girma a tattare da kai. Duk yanda za ka so wata halitta, soyayyar da za ta fi ta Annabi shine soyayyar Allah subhanahu wa ta'ala. Domin Allah da manzo sallallahu alaihi wasallama akwai bambanci, amma wajen cikar imani sai ka haɗa su. Wa ati'u Allah wa ati'ur rasul. Kuma kalmar shiga musulunci ba ta cika sai an haɗa su, la ilaha illallah Muhammadun rasulullah. In ba haɗa waɗannan ba, to musuluncinka da saura har yanzu. Sayyidina Umar radiyallahu an wata rana yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ina son ka fiye da kowa sai dai kaina. Kaina ne kadai nake jin cewa zan so shi fiye da kai, ya Rasulullah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta al'ana ya Umar, har yanzu soyayyarka da ni bata cika ba har sai ka so ni fiye da kanka. Daga baya Sayyidina Umar ya ce ya Rasulullah, na sallama maka fiye da har kaina ɗin. Saboda haka kenan wannan soyayya ita ta cancanta da Annabi sallallahu alaihi wasallama, girmama shi da darajanta shi. Kuma girmama shi da darajanta shi shine ka yadda cewa huwa Rasulullah. Allah ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullahi wa khataman nabiyyin. Shi Annabi ba baban kowa ba ne, shi manzan Allah ne kuma cikamakin annabawa, daga shi ba wani annabi. Kuma soyayyarsa ta zama maka dole da girmama shi, domin Allah Maɗaukakin sarki ya tsarkake shi ga baki ɗayansa, ya nuna ɗabi'un manzan Allah ga baki ɗayansu tsari ne na Allah ya tsaro shi a haka. Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Lallai kai Annabi sallallahu alaihi wasallama kana kan wasu ɗabi'u masu girma, ɗabi'u masu daraja. Shi da kansa ya ce bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq. Allah ya aiko ni dan in cike gurabe na dukkan kyawawan ɗabi'u. Kenan duk wata ɗabi'a da zaka ga kana da su ko kana so ka yi su, to Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya zo da su. Saboda haka in ka lazimce su, to ka yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma Allah ya tsarkake shi, duk abin da yake yi mai kyau ne, bai taɓa mummuna ba. Tunda Allah ya ce ma dalla sahibukum wa ma gawa. Annabi bai taɓa ɓata ba, yayi aiki na ɓatattu ko aiki na taɓaɓɓu, bai taɓa yin wannan ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama bai kakkausar magana, bai kakkausar ɗabi'a, ɗabi'arsa mai sauƙi ce. Shi sa Allah yake cewa fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr.
To abubuwa da yawa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna nan jingim da ya cancanci a so shi saboda waɗannan, ya cancanci a girmama shi saboda waɗannan. Girman darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama wajibi ga mumini musulmi ya sa ta a ransa, ya ji cewa babu wani kamarsa, babu wani samansa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Amma kar wannan son da ɗaukakar ta sa ka ji cewa shi da Allah ɗaya suke, kamar yadda wani mawaƙi za ka je na cewa Allah da annabi ka taɓa ji sun rabu, ma'ana abu ɗaya ne. To wannan wuce iyaka ne. Tabbas a shiga musulunci ba ka raba su, tare suke. In ka ce la ilaha illallah, ka ce Muhammadu Rasulullah. Kuma wannan shine ma'anan wa rafa'na laka dhikrak, mun ɗaga ambatonka. A koyaushe sai an ambaci annabi sallallahu alaihi wasallam, a koyaushe, ba tare da wani memory da aka ajiye don tuna shi ba, ba tare da wata kwamfuta da take tuna mana shi ba. A'a, addinin ne yake tafiya tare da shi. Baya yiwuwa ka yi addinin sai da shi. Kullum mai kiran sallah zai kira, a kiran sallansa akwai ashhadu an la ilaha illallah, akwai ashhadu anna muhammadar rasulullah. Mai tada iqama zai yi haka, a tahiyan sallah ka yi haka. Don haka kullum a cikin ambatonsa ake, da ɗaukaka shi da darajanta shi. Kuma ba yanda za a yi ka fifita wani daga cikin abubuwan da kake da su na rayuwa, kamar yadda mun karanta a darasinmu na Kitabu Tauhid a wannan masallacin, karatunmu na safe, inda Allah maɗaukakin sarki yake cewa: qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi. A ƙarshe ce fatarabbasu, ku jira. Ma'ana kenan ba yanda za a yi ka ɗaga darajar wani in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, kuma ka samu dacewa, ba zai yiwu ba. In har kana son dacewa, to dole ya zamanto manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine mafificin samun wannan falala da daraja a tattare da kai. Akwai abubuwa da malamai suka shimfiɗa waɗanda sai da su ne cikar soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za ta cika a gare ka. Da an rasa ɗaya daga cikin waɗannan, in ma ya zama babu soyayyar kwata-kwata ko kuma ta samu tasgaro. Kuma idan muka ji, za mu ji cewa lallai lallai a hankalce ma, in dai kana son mutum ordinary, ba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, sai ya samu irin wannan abubuwan cikar sonka da shi zai tabbata. Ina ga kuma annabi sallallahu alaihi wasallam. So da yawa wasu sukan ɗauka san annabi sallallahu alaihi wasallama shine ka zo kai ta faɗan falalarsa da girman darajarsa da ɗaukakarsa, iya wannan ka gama. Baya yiwuwa mutumin da ka yadda yana da kima da darajar da tafi kowa a duniya a wajenka, kuma a zo a auna ka da maganganunsa da darussan da Allah ya aiko shi zuwa gare ka, a samu sun kunyi hannun riga. To sai ka faɗa irin aƙidan Nasara waɗanda suka yi wa annabi Isa alaihi salam, suka ɗaga darajarsa, suka fifita shi a kan kowa, kai ƙarshe ma suka ga bai dace ya zama mutum ba, ya kamata ya zama Allah ne. Shi yasa Allah ya ce yawmal qiyama zai kira annabi Isa ya tambaye shi: a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah? Kai ne ka ce wa mutane su riƙe ka da mahaifiyarka ku zama alloli su bar ni, in ji Allah? Allah ya san bai yi haka ba, amma dan ya tabbatar mana da abin da ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani cewa fala nas'alanna allazina ursila ilaihim Wala nas'alanna al-mursalin, lokaci zai yi yawmal qiyama, Allah zai tambaye mu game da manzanni, kuma zai tambayi manzanni game da mu. Ba mu isa mu ce ba a aiko manzanni ba, domin da zaran wanda ba su bi manzannin ba suka doshi jahannama, mala'iku za su ce musu ne, alam ya'tikum nadhir? Wai shin masu wa'azi ba su zo muku ba ne? Ba Allah bai aiko muku masu wa'azi da gargaɗi ba? Dole sai an amsa ranan ba musu. Dole kowa zai ce qalu bala qad ja'ana nadhir. Ce a ai Allah ya aiko manzanni, me matsalar? Fakazzabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay. Saboda haka wannan ba zai zama uzuri ba dan ka amsa yawmal qiyam. Anan ne ya kamata ka amsa, anan ne ya kamata ka auna soyayyarka da Annabi sallallahu alaihi wasallama da ayyukanka. To amma da yawa wasu sun mai da abun irin na Nasara, yanda suka ce Annabi Isa Allah ya aiko shi don ya tafiyar da zunuban bayi, ya kwashe ya tafi da su. Ma'ana kenan in ya kwashe ya tafi da su, kowane ɗan iska ya yi iskancinsa ba komai, Annabi Isa ya tafi da shi. To haka yanzu wasu suke a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, haka suke ɗaukar Annabi cewa ya ɗauke musu komai. Saboda haka suke yin duk shashancin da suka ga dama da shirman da suka ga dama. Yau Allah ya kai mu gobe kana da rai da lafiya, kaga ababen mamaki na shirme da shiririta, duk wai da a sunan son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani zai je a shirya masa wasu waƙoƙi da suke nuna darajar Annabi da ɗaukaka kimarsa, ba ma iya siyayi ba. Haka zai zo ya zauna a anguwa ya kunna su yana bi yana yi, kowa ya gan shi ya san ba yinsa ba ne shi ma. Bai ƙirƙira ma bai fahimci me ake faɗa a waƙar ba. Wani ya ɗau ganga yana ta bugawa, wani yana zaga gari yana iwa iwa da ambatan sunansa. Duk wannan kai a hankalce ko ba a jama aya da hadisi ba, kai ka san wannan akwai ruɗani a ciki. To Allah ya kare mu. Don haka yana daga cikin son Annabi abu na farko shine fifita shi da kimanta shi da ɗaukaka kimarsa a zuciya fiye da kowa. Kuma dan shi ɗin ya ce ana khiyarun min khiyarin min khiyar, ma'ana ni zaɓaɓɓen zaɓaɓɓen zaɓaɓɓu ne. Ya ce Allah a cikin ƙabilun duniya ya ce ya zaɓi Kinanata min waladi Ismail. Ƙabilar Kinana su Allah ya fifita a dangin zuri'ar Annabi Ismail. Sannan a cikin Kinana aka zaɓo Quraysh. Sannan a cikin Quraysh aka zaɓi Banu Hashim. Sannan daga cikin Banu Hashim aka haifo Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ki silsila ta gaba ɗaya chain na dangi na gaba ɗaya ba mutumin banza a ciki. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya ba shi wannan falalar, kuma da kansa yake cewa ana sayyidu waladi Adam wala fakhr, ni ne shugaban dukkan 'yan Adam ba kuma alfahari ba, aka Allah ya bani wannan falalar. Don haka wannan shine cikar son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani mai hikima yake cewa ya khaira man wati athara wa ajalla man sakana alquluba mahabbatan wa wafa. Yace ya wanda yafi kowa duk a cikin duniya wanda ya taka ƙasa babu kamar ka ya Rasulullah. Imamu Malik alaihi rahmatullah baya hawan dabba a cikin garin Madina. In zai hau, zai je rangadi, zai je wani waje, sai dai ya riko dabbar sai sun bar bayan gari. Aka ce me yasa kake haka ya Imamu Darul Hijra? Yace ina kunyar in hau dabba in taka wani wuri da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi wajen da kafarsa mai albarka. Haka sai ya fita bayan gari yake hawa. Yace ya Mustafa ya rahmatan muhda, yace ya kai zaɓaɓɓe kuma ka zamanto Wata rahama da Allah ya sanya wa bayi, kasancewar ka zo cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wallahi ka tsira. Allah ce wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa anta fihim. Allah ba zai taɓa azabta bayi ba matuƙar kana cikin su, ko kana raye ko suna raye sunnarka. Wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Kuma haka matuƙar bayi suna laifi suna neman gafara, Allah ba zai taɓa wulaƙanta su ba. Yace ufdika bin nafsil ghaliya, ina sadaukar maka da raina mai tsada. Wa inni arju rida rabbi bi hubbil Mustafa. Yace ina neman yardar Allah da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wa salla alayka Allahu ma habbati siba wa ta'aqabat shamsun ma'al aqmari. Yace ina maka salati ya Rasulullah, matuƙar aka ce yau gari ya waye, sannan kuma rana da wata suna juyawa, ma'ana matuƙar akwai rana da wata ana kuma busa numfashi, ba zan gushe wajen yi maka salati ba. To yana da kyau dai mu gane kimar Annabi sallallahu alaihi wasallam da falalarsa ta wuce wasa. Mataki na biyu, sulukul adabi ma'ahu. In har kana son Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ka zamanto mai masa ladabi. Ladabi wajen me? Wajen yabonsa da abin da ya cancanci a yabe shi ɗin. Kar ka ɗaga darajarsa ta wuce ta Allah. Haƙƙin Allah na Allah ne, haƙƙin manzo na manzo ne. Abin da Allah ya tanade shi don bayinsa na bayin ne, haka kuma abin da ya tanada na azaba na bayinsa nasu ne. Ba wani abu da Allah subhanahu wata'ala ya tanade shi don bayi ka zo ka ce don Annabi kaɗai aka yi wannan abu. Wannan ka wuce kima. Ka ce Allah ya yi duniya don Annabi. Allah ya yi duniya don me? Don ya sako mu a cikin duniyar mu yi aiki ya gwada mu. Shi yasa ya gwada mana kakanmu Annabi Adam, ya sa shi a aljanna, don ya gane aljannar ya kuma sanya ake ciki. Sannan kuma ya dawo da shi duniya don aikin da zai mai da mu aljanna. Yau da yana can, to da gaba ɗayan mu ma ba mu san meye duniya ba. Amma Allah subhanahu wata'ala shi yayi duniya, kuma manufar duniya ya ce zan sako Annabi Adam da zuri'arsa su rayu a duniya. Har mala'iku suke cewa ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Ya gaya wa mala'iku inni ja'ilun fil ardi khalifa. Allah ne fa ya gaya mana wannan, amma wani sai zai ce maka an yi duniya dan manzo. In ka ce a'a kuma a ce ka ci mutuncin manzo. Me ya cin mutuncin a wajen? To Allah ya ce na yi duniya kuma zan na yi ta dan in sako wanda zai zama khalifa na a ciki, ya rayu a ciki, in ba shi zuri'a su yi aiki a cikin, sa musu aikin da za su yi su shiga aljanna in sun yi nagari. Don haka in kai aikin aljanna, aljanna Allah ya ce uiddat lil muttaqin wattaqun nar allati uiddat lil kafirin. Kowanne an yi. To aljannan ma wani zai ce maka dan Annabi aka yi ta. Don haka shi tunda ya riƙi Annabi baya ma roƙon Allah aljanna, domin dan annabin aka yi ta. To Allah ya ce na yi aljanna, na tanadi aljanna dan bayina masu tsoro na. Kuma daga cikin tsoron Allah akwai bin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma irin wannan wuce iyakar, Annabi ya ce la tatruni kama atratin nasara al-masih ibn Maryam. Kar ku wuce iyaka wajen yabona da ɗaukaka kimata kamar yadda nasara suka wa Annabi Isa, suka kira shi Allah, suka ce ɗan Allah, suka ce kaza. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama abin daɗin ya faɗi wannan hadisin yana kan shimfiɗarsa ta jinyar rasuwa. Balle ka ce daga baya ya canja magana. A nan yake ta wannan bayanin. Idan zafin mutuwa, zafin fitar rai ya ɗan sassauta masa, ya farka, zai ce Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad. Allahumma alayka bil yahud wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid, la tatruni kama atrat an-nasara al-masih ibn Maryam. Duk a nan yayi ta waɗannan bayanan. Yace ya Allah, kar ka sanya kabari na ya zama abun bauta, na mutu a zo ana bauta mun a kabari na, kar ka yi haka ya Allah, kar ka mun wannan, kar a jarabci al'ummata da wannan, kamar yadda Yahudawa da Nasara suke yin haka. Idan mutumin kirki ko annabin su ya rasu, banau ala qabrihi masjidan, sai su gina abun bauta a kabarinsa. Wanda kuma mu yanzu haka wanda suke tutiya da son Annabi sallallahu alaihi wasallam su suka ɗau wannan ɗabi'ar, su gina kabari, kabarin waliyinsu ko shehinsu a wajen bautarsu. Allah ya kiyaye. Saboda haka son Annabi sallallahu alaihi wasallam baya bukatan shishigi. Sannan wasu suka jefa maka shubuha, wai ai kai ba kama da kalmar yabon da za a ce ka wuce iyaka, duk abin da za ka faɗa game da son Annabi ka yi kaɗan, ka kai ma balle ka wuce. To da wannan sai ga kowa yana yayo duk tarkacen da yake so ya yaɓa wa Annabi, sai ya yaɓa masa, wai duk a yabo ne. Saboda me? An ce ba ma ka kai ƙarshen yabon ba. Allah ya sauwaƙa. To wannan salo na ladabi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, daga ciki akwai ladabin yi masa salati. Yi masa salati ma ladabi ne, daga cikin ladabi da girmamawa ne ka zama mai yawaita yi wa Annabi salati, domin Annabin da kansa yake cewa man salla alayya salatan wahida sallallahu alaihi biha ashara. Duk wanda ya min salati ɗaya, Allah zai masa 10. Kai biyu, Allah ya maka 20. Kai 100, Allah ya maka 1000. Wannan yana daga cikin sakacin Ahlus sunna da zaka ga mutum, ba za ka iya ganin mutum ya zauna a masallaci wai ya zauna ne kawai don manufar ya yi wa Annabi salati ba, a zai wahala. Saboda me? Saboda da farko mu an koyar da mu kamar zikiri, an ce zikiri shine muna ɗaukan yadda ake tsalle, ake ihu, ake dukan ƙirji, shine zikiri. Banda shi kuma ba wani. To aka sa mana kyamar wancan, kuma ba a koya mana na sunna ba. Shi sa za ka riƙa ganin yawanci masallatan Ahlus sunna ba za ka ga mutane suna zaune zaman ambaton Allah ba, zaman zikiri, zaman salati, wallahi da wuya ka samu. Suna ka je ka kewaya duk masu tutiya da sunna, sai ka samu wannan sunnar dai ba sa tare da ita. Kuma Allah ya ce fazkuruni azkurkum. Allah ya ce wadhkurullaha dhikran kathira, ku ambaci Allah ambato mai yawa. Duk siffofin muminai da Allah ya faɗa, innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat, har aka je wazakiri, sai a nan aka ce wazakirina Allah kathiran. Duk wa'ancan ba a kawo kathir ba sai a nan. To salati yana daga cikin zikirin da ya kamata a ce Ahlus sunna suna yi. Kuma idan ba ka yi, za ka faɗa cikin waɗanda Annabi ya ce mafi rowan mutane shine wanda za a ambace ni ya kasa yi min salati. Mutum nawa ne suke sakaci da yi wa Annabi salati? Kuma zikiri kuma salati, mu sani salati shine salatin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da sahabbansa. Lokacin da Annabi ayat ta sauka, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sun zo sun samu Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce ya Rasulullah, muna yin sallama, mun kuma san yanda ake sallama, yaya za mu riƙa yi maka salati? Sai ya koyar da su salatan Ibrahimiyya, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim.
Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Da harshen manzo ya koyar da sahabbai wannan. Ko kana da wani siga ko wani salo da za ka yi wa annabi salati, ai bai kamata ka rabu da wanda ya koyar da bakinsa ba. Domin kana yin wannan kana da me? Kana da garanti. In kuma ka je ka ƙirƙiri wani, ka san kai ma ka raba ƙafa, ba ka da garanti. Ba yanda za a yi ka haɗa shi da na annabi ka ce sun zama ɗaya. Kuma annabin ya ce da ma yaribuka ila ma la yaribuk. Abin da yake maka ɗar a zuciya rabu da shi, kama wanda bai maka ɗar ɗin. Allah ya sa mu dace. Saboda haka alamar ladabi wa manzon Allah akwai yi masa salati. Alamar ladabi ga manzon Allah akwai yawan ambatansa da kuma kwaɗayi da shauƙin Allah ya haɗa ka da shi, ko a mafarki ko a lahira a zahiri. Domin a mafarki shaiɗan baya taɓa kamantuwa da annabi. Ya ce duk wanda ya ganna a bacci ni ya gani. Sai dai mu gane yana daga cikin alamun ka gan shi da gaske, ka yi ƙoƙari a karantar da kai surar annabi yadda ƙirarsa take, kamar yadda aka yi littafi musamman Shama'ilun Nubuwa. Shama'ilun Nubuwa shine duk wata siffa ta halitta ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai wannan littafin ya tattaro maka su. To in ka gan shi a bacci zaka iya gane shi ɗin. Kuma yana daga cikin tabbacin ka gan shi, ba zai koya maka wata ibada sabuwa ba wacce bai koyar da mutane ba. Da ka ga wannan to shaiɗan ne ya zo maka da wani sabon abu, kuma yake so ya nuna maka annabi ya tafi ya bar wani abu da ya ɓoye, yake zaɓen wasu, yake zuwa musu a bacci ya gaya musu. To wannan kaga cin mutuncin annabi ne da nuna ya yi ha'inci, Allah ya kiyaye. Alhali a ƙarshen rayuwarsa hajjinsa da ya yi kenan na guda ɗaya a ƙarshe-ƙarshen rayuwarsa, daga yin hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa rasuwarsa bai fi wata 3 ba. A nan ya tattara musulman duniya ya karantar da su addinin nan. Kuma duk gaɓar da ya zo zai ce ala hal ballagt, shin na isar? Za su ce bala. Zai ce Allahumma fashhad, Allah ka shaida. Kuma yau ka zo ka ce yana zuwa maka yana gaya maka wani abu na addini, a'a, kar ka yi wasa a ciki. Kuma yana daga cikin ambatansa tare da gwama masa ne siffa ta karamci. Ba za ka kira annabi kamar yadda kake kiran abokinka ba, ya wani. A'a, Allah ya ce la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'dha. Allah ya ce kada ku riƙa ambatan annabi a junanku kamar yadda kuke kiran sunan junanku. Saboda haka sai dai ka kira shi da siffarsa ta annabta, ka ce ya Rasulullah, ya Nabiyallah. Allah da kansa bai kiran sunansa kai tsaye ya bashi oda. In ka duba Alƙur'ani, dukkan annabawa Allah in zai kira su ya ba su aiki, sunayensu yake kira. Ya Adam, ya ce uskun anta wa zawjukal janna. Ya Ibrahim, lokacin da aka ce ya yanka ɗansa, Allah ce ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya. Ya Musa ya ce inni istafaituka 'ala nas. Ya Dawud, ya wane, ya wane, duka kiransu yake yi. Amma annabi sallallahu alaihi wasallama Allah bai ce masa ya Muhammad, sai dai ce ya ayyuhan nabi inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika, da sauran irin waɗannan bayanai. In ka ji sunansa to Allah yana so ya gaya mana wani abu game da shi ne na daraja. Wa ma Muhammadun, sai a ce illa rasulun. Ma kana Muhammadun aba ahadin, Muhammadun rasulullah. Amma ba wai an kira shi ne dan a bashi oda ba. In za a bashi oda sai dai ya ce masa ya ayyuhan nabi. Subhanallazi asra bi abdihi, ko ya ce bawansa. To wannan daraja ce da Allah subhanahu wata'ala yake Baiwa annabi bayan daga bayan fifita shi a so da ƙauna, to ka zama mai ladabi wajen mu'amalarka da shi. Abu na uku, ka gaskata duk wani saƙo da ya zo da shi, ka yadda saƙo ne daga Allah, domin shi ɗin baya furta abin da ya shafi addini a bisa son rai. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. In wani abu ne da ya shafi rayuwa da bai san shi ba, yana ma tambayan sahabbai, ya kuke yin abu kaza da kaza? Harkar noma, hatta yaƙi in an je yana tattaunawa da sahabbansa, wace dabara kuka ga ya kamata mu yi? Shi sa ma Allah ya ce wa shawirhum fil amr. Amma a ce a yi abu kaza, Allah ya ce mu yi kaza, mu kiyaye abu kaza, wannan duka saƙo ne daga Allah. Baya faɗar su a matsayin ne san ransa. Saboda haka kenan duk abin da aka ce maka annabi ya ce, to baka da wani zaɓi kuma. Annabi ya aikata, baka da wani zaɓi. Yau wani sai a gaya masa annabi ya yi abu ko ya ce abu, sai ya riƙa ƙoƙarin tambaya so nawa, yaushe. Ina ruwanka da so nawa ko yaushe? Ba dai annabin ya yi ba? Kuma Allah ya ce mana ne, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Haƙiƙa a rayuwar annabi kaf abun koyi ne mai kyau. Amma sai Allah ya ce liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Mai son Allah, haɗuwarsa da Allah ta masa kyau, lahirarsa ta masa kyau, shi annabi yake zama masa abun koyi. Shi ma kuma a so nawa so nawan wani lokaci zaka samu abin da ya shafi daɗi, ibada mai daɗi ko ibada mai karamci ko ibada mai nuna ɗaukaka kamar aikin hajji. Ai annabi so ɗaya yi. Amma sai ka samu wani ya ce maka yayi hajji na 30 kenan zan je bana, a na 20 da shi ya ɗauka wani burgewa ne. Bai san yi so ɗayan shi ne mafi burgewa ba. Sauran biya wa ‘yan uwanka mana su yi. Amma tunda ibada ce mai nuna ɗaukaka, mai nuna izza, a nan wajen an ce maka annabi fa so ɗaya yi, zaka ce ai bai hana a maimaita ba. An ce maka yi kaza ne, sai ka ce fa so ɗaya annabi yi, kai sai ka ji hadisai da yawa kafin ka yi. A wannan jahilci ne da rashin sanin me ake nufi da biyayya wa annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ibn al-Qayyim yake cewa ra'asul adabi ma'ar rasuli sallallahu alaihi wa sallama kamalu taslimi lahu. Yace ƙoƙolin wato ladabi wa annabi sallallahu alaihi wa sallama shine cikar sallama masa duk abin da kaji an ce yayi ko ya ce ayi, to kawai ka sallama ka yi. Wal inqiyadu li amrihi, ka risna wa umurninsa, wa talaqqi khabarahu bil qabul, duk wani bayani da kaji daga annabi ka karɓa, wa tasdiq, ka gaskata, duna an yahmilahu mu'arada bi khayalin batil. Kar wani tunanin ƙwaƙwalwa ya riƙa zuwa maka har ma ka ji ba za ka yi aiki da sunnar ba. In kai wannan an samu tasgaro, Allah ya kiyaye mu. Abu na huɗu, ta'atuhu wattiba'uhu wal ihtida'u bi hadihi. Yi wa annabi da'a da binsa da koyi da duk abin da ya ce a yi, ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka yi amfani da wannan. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ati'u Allah wa ati'ur rasul, man yuti'ir rasul faqad ata'a Allah. Ka bi Allah, ka bi manzo. Baya yiwuwa ka ce kana son Allah kuma baka son manzo. Duk wanda suke wannan tutiya da wai su ƙur'aniyun ne, su ƙur'ani kaɗai suke bi, wallahi ƙarya suke yi, dan da suna bin alƙur'anin dole sun yi karo da wannan ayar. Wa ati'u Allah wa ati'ur rasul. Ba za ka ji suna ƙin bin annabi ba. Kuma baya yiwuwa ka gane alƙur'ani da kundin kaɗinka. Mu auna mu gani, larabawan nan fa, Ƙuraishawa da suka fi kowa fasaha, a cikinsu aka zaɓa aka yi annabi. To su kansu Allah sai saukar da ayar da ba su gane mata ba, sai sun zo gun annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara musu ita. Balle kai da sai ka koyi larabcin tukuna kafin ka karanta alƙur'anin, kuma ka ce da irin larabcinka za ka gane alƙur'ani?
Shi yaren Alƙur'ani larabci ne na daban, ba wai yare ba ne irin naka kai da kanka. Saboda haka mu kiyaye wannan. Duk wanda zai zo ya ce maka shi Ƙur'ani ya wadace shi, ba ruwansa da wani hadisi balle ma fiqh, to ka gaya masa ba zai taɓa iya bauta wa Allah yanda Allah yake so a bauta masa ba. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Allah ya ce in kuna son Allah ku bi annabi, da kun bi annabi yuhibbukumullah. Saboda haka ko yau wani ya zo ya ce maka yana son ka, amma ka gaya masa magana ya ce ba zai bi ba, a ordinary zamantakewa tamu, to ya kake jin zaka yi gamsu da yana son naka? Ai ba zai yiwu ba. Ta'sil ilaha wa anta taz'umu hubbahu. Kana son Allah kuma kana saba masa. Haka kana son annabi kana saba masa. Zaka la'amri fil qiyas badi'u. Yace kai, kamanta wannan wallahi cikin lamarin rayuwa abu ne mai wahala. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu. Inda son naka da gaske ne, wallahi da ka bi shi. Don me? Innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Ai shi wanda yake soyayya da wani to yana bin sa ne, yana gamsuwa da shi. Shi yasa ma aka ce almar'u ala dini khalilihi. Mutum fa yana tafarkin abokinsa ne. Sai annabi ya ce falyanzur ahadukum man yukhalil. Kowa ya riƙa duba waye cancanta ya zama abokina, da waye kamata na yi mu'amala. Don haka in kana son annabi a ga aikinsa a bayyana a tattare da kai, ba wai kai ta cika gari da ambatan sunansa da ihe-ihe da tsalle-tsalle shine soyayya ba. In ma soyayya ce wannan, to jabu ce, daure ka gyara ta, daure ka gyara ta. Kuma me yin wannan abun ka tausaya masa ne. Don me? Domin ya ɗauki ibada wato a iya tunaninsa, kuma da wannan yake tunanin zai tsira. Musamman in ka tuna faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa qadimna ila ma amilu min amal faj'alnahu haba'an mansura. Allah ce za mu zo da ayyukan da suka yi, ba wai ba su yi ba ne, amma sai mu mai da su kamar ƙura da aka tada ita. Yau ko tifa ce ta zo ta sauke yashi mai ƙura ko wata ƙasa mai ƙura gun ya buɗe, ka ba shi lokaci za ka neme shi ka rasa. To haka yawmal ƙiyama ga wanda suka tara ayyuka na banza suna tunanin sun yi aiki, sai sun je su ga babu. Allah ya kiyaye. Ibn Taymiyyah yake cewa kullu man kharaja an sunnati rasulillah, duk wanda ya bar sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama, wa shari'atihi, ya bar shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, faqad aqsama Allah bi nafsihi almuqaddasa annahu la yu'min. Allah da kansa yayi rantsuwa da ransa mai girma cewa wannan mutumin bai da imani. Duk wanda ya bar sunna, a ina Allah ya faɗi wannan? Inda ya ce fala wa rabbika la yu'minun. Allah ya ce na rantse da girma na ba za su yi imani ba hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, sai sun sa ka zama mai hukunci a abin da ya shiga saɓani tsakaninsu. Yau muna saɓani da kai akan sallama ɗaya ko biyu, waye zai mana hukunci? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya koyar da sallar. Muna saɓani da kai wajen ɗora hannu a ƙirji da saukewa, wa zai mana hukunci? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ana maganar wai sallar ta yi ko ba ta yi ba, ana maganar ta yi kama da ta annabi ko ba ta yi ba. Saboda haka gwargwadon kusancin sallarka da ta annabi sallallahu alaihi wasallam, gwargwadon cikarta da girmanta. Kuma yayi a aikace, kuma ya ce me? Wa sallu kama ra'aytumuni usalli. Ku farka yin sallar nan yanda kuka ga ina yi. Ba gado ba ne, ba na taso a gidanmu ana yi haka ba ne, ba wai baka ga wane na yi wane na yi ba. A Allah ya ce wa in tuti akthara man fil ard yudilluka an sabilillah. Da zaka bi mafi yawan mutanen duniya, wallahi za su ɓadda kai. Kuma Allah ya ce wa ma aktharun nas walau harast Bimu'minin. Yace mafiya yawan mutane fa, ya Rasulullah, duk naciyarka ba za su yi imani ba, mafiya yawa ba su da imani. Kamar mu ne yanzu, kana tutiya da sunna da bin annabi, wani ka kalle shi ko a sallah ma ka san ba ahli sunna ba ne, dan bai iya sallar sunna ba, bai iya sallah ta sunnar ba ma, balle a je wasu abubuwa na rayuwa. So mujarradu da'awa bai ba da manufa. Wai dan ka faɗa abu da kan da bakinka sai ka shiga cikin wannan sahun, ba zai ba da ma'ana ba. Kamar yanzu ne a ce waye mutumin kirki a nan, waye ba zai ɗaga hannu ba? Amma wannan da'awa ne. Me zai sa ka zama na kirkin? Aikinka da mu'amalarka da za a yi da kai shine zai sa ka zama na kirki. Allah ka sa mu dace. To Allah da kansa yayi rantsuwa, kuma akasin wannan Allah ya yabi masu wannan. Inna ma kana qaulal mu'minin idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Muminai na gari su ne da an gaya musu zancen Allah da manzo shine daidai, za su ce mun ji mun bi. Wala takunu kallazina qalu sami'na wa asaina. Allah ce kar ku taɓa zama irin mutanen da za a ce musu Allah ya ce su ce ba za a yi ba. Kuma yayin da ka sallama ba ka jin wani ƙyashi, wani damuwa, ka gamsu, ka nutsu, haka Allah ya ce a yi, haka zan yi. Yau wani in girma ya fi ka a shekaru ya zo ya yi sallah mara kyau, ka gyara masa, in ba a yi sa'a ba sai ya mare ka. Yaushe ka girma, yaushe ka iya sallah? Tunda ibada ce. Amma da Allah zai ba shi kuɗi fa, ka idar ya ce baba ga wata 2,000 a ya ce fa ne, ba za ka ce yaushe ka girma, yaushe ka samu kuɗi ba, sai dai ka ce ka ɗan kirki, alma albarka. Kaga wannan duniya kenan. Amma da zai gyara maka ibada sai ka zage shi kuma. Abin ba a shekaru ba ne. Kamar yadda a duniyan can Allah yake nuna maka aya, sai ka gama yawon duniya ka wahala baka samu sisi ba, ka zo ka haifi ɗa ya girma a gabanka, ya kama wata harka, ka ga yayi kuɗi, kuma ya zo ya gina ma gida, ya ma wannan, ya ma wannan, kana ta addu'a. To haka addini, sai ka gama gwararinka baka san komai ba addini, Allah ya haifa maka ɗan da ya san addini kuma ya koyar da kai, in ka bi ka dace, in baka bi ba shi ma an yi ba kai. Allah ya sauka. Wannan abu na biyar, na huɗu kenan. Abu na biyar, na huɗu da'a, na biyar yanke hukunci da sallamawa, na shida baiwa annabi kariya sallallahu alaihi wasallam. Me ba shi kariya? Kar ka taɓa yadda a ci mutuncinsa, kar ka taɓa yin ƙasa a gwiwa wajen ka ga an wulaƙanta annabi ka ce a wannan ai ka je ka haɗu da Allah. Ha, dole ka yi iya ƙoƙarin ka kai wani irin gudunmawa za ka bayar wajen kare mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka ba wa annabi kariya wajibi ne akan kowane musulmi, kuma ba shi kariyan ya ƙunshi abubuwa kamar haka. Bayan kare mutuncinsa a karan kansa, akwai kare sunnarsa. Kare sunnarsa shine ka koyi sunnar, ka haddace ta, ka tsaftace ta, ka tabbata ta inganta daga annabi sallallahu alaihi wasallama, ka yi aiki da ita, ka kuma yaɗa ta. Duk wannan yana daga cikin kare mutuncin annabi. Shi yasa ya ce man sanna fil Islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha. Wanda duk ya raye sunna mai kyau, kina akwai sunnoni suna nan, ba wai kirkiri sunna ba fa, ita sunna ba a kirkiro ta. Duk abin da kaji an ce sunna to yana da asali daga manzon Allah. In ka bincika ka bincika ka rasa, to ba sunanta sunna ba, wani abu ne kuma daban. To duk sunnar da ta yi galala aka neme ta aka rasa, karatun ka ya kai ga ita, ka fahimce ta, ka koyar da mutane suka gane, to shine ka raye sunna. In ka zo da wani abu na banza kuma ba na addini ba, ka raye sunna mummuna, ita ma kana da zunubin wanda ya aikata.
Kamar yadda kake da ladan wanda ya aikata mai kyau, haka kake da zunubin wanda ya aikata mummuna. To bayan kare manzo da sunnarsa, daga cikin darajanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da bashi kariya shine kare sahabbansa. Ka yadda da mutuncin sahabbansa ne, kuma sun rayu da shi lami lafiya, sun rabu yana son su, suna son shi. Allah yana son su, suna son Allah. Allah ya yadda da su, sun yadda da Allah. Radiyallahu anhum wa radu an. Haka Allah yake, na yadda da su, sun yadda da ni. Shin Allah ya mutu ne? Shin Allah yana mantuwa ne? Shin Allah bai san gaba ba? Sai yau kai ne zaka zo ka samu wasu sahabbai ka tsuntsunto su, ka tsitsire musu, ka zazzage su, ka ce wai sun ci mutuncin Annabi, sun ha'inci Annabi. Kafi Allah sanin su kenan, tunda Allah ya san su, ya san makomarsu, ya ce na yadda da su. Ga wanda suka je yaƙin Badar, Allah da kansa ya sanar da Annabi, ka sanar da wanda ba su yi shahada a Badar ba, duk na gafarta musu sauran rayuwarsu, su je su yi abin da suka ga dama. A cikinsu akwai Hatib ibn Abi Balta'a, sahabi ne. Lokacin da Annabi zai yi Fathu Makka, shi ya rubuta wasiƙa a ɓoye ya aika ma mutanen Makka, ga Annabi nan zuwa. Shi kuma ya yi haka ne saboda koda ta ɓaci ya samu mafaka, don bai da kowa a Madina, a Makka. Duk ‘yan uwansa ba sa nan, wasu sun mutu, wasu sun yi hijira. In aka je yanzu Fathu Makka lamari ya dagule, to ni ina zan ɓuya? To waɗanda na gaya wa suka sassani ɗin nan za su iya bani kariya, kuma ba dan na yi ridda ba, sai dan kar su cutar da ni. Allah ya sanarwa da Annabi, Hatib ya aika saƙo a je a karɓo. Annabi ya tada Sayyidina Ali da wani sahabi ya ce ku je ku karɓo saƙon Hatib, ya baiwa wata mata tana wuri kaza, in kun yi sauri za ku riske ta. Suka je kuma suka same ta. Ita kuma da aka bata wasiƙa sai ta kwance kitsanta, sai ta sa a ciki, sai ta kitse. Duk cajin da za ku yi ba za ku gani ba. Sayyidina Ali suka je suka same ta, suka ce ba mu saƙon da kike ɗauke da shi zuwa Qurayshawan Makka. Ta ce ni ba ni da wani saƙo. Suka caje ta, babu. Sayyidina Ali ya ce wallahi wanda ya aiko mu ba zai mana ƙarya ba, ko ki bani ko miki tsirara. Macen kirki, duk mace ba za ta so a mata tsirara. Tana jin wannan sai ta kwance kitsanta ta bayar. Tana ba su kawai shikenan suka juyo, ba su ma tsaya duba me ba, saboda amanar manzon Allah. Suna zuwa suka ba wa Annabi, ya buɗe ya gani, ya ce Hafiz, me yasa ka aikata haka? Ya ce wallahi ban yi haka dan ridda ba ya Rasulullah. Sayyidina Umar nan take ce ya Rasulullah, ba ni oda in sare kansa. Sai Annabi ya ce me? A ƙyale shi, yana cikin wanda suka je Badar. Ka manta me Allah ya ce game da 'yan Badar? Ku je ku yi abin da kuka ga dama, na gafarta muku. Sahabbai fa kenan. Amma yau an yi wayi gari wani sai ya dubi Sayyidina Abubakar ya mulmula masa ashar, wai yana yi haka dai wai lada zai samu. Mutumin da Annabi ya ce in duk duniya za a auna mizani na imaninsu a kan mizani, a ɗauko na Sayyidina Abubakar shi kaɗai a ɗaya mizanin, Annabi ya ce wallahi sai na Sayyidina Abubakar ya janye nasu saboda ƙarfin imaninsa. Sayyidina Umar, Annabi ya ce wallahi ya Umar, shaiɗan bai bin hanya ya hango ka sai ya canja hanya. Shaiɗan ma tsoronsa yake. Ga irin su Abu Ubaida wanda ya sare babansa a yaƙin Uhud. Allah ya saukar da yaƙi aya la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum. Yace ulaika kataba fi qulubihimul iman. Sahabbai fa kenan. Allah ya ba su wannan tazkiya. Yau sai a samu wani ɗan iska ya tura musu ashar, wai so wai sun ha'inci Annabi. Kuma wai a haka son annabin yake. Ha, ko kai abokina ne yanzu ka samu wanda muka taso da shi muna zumunci muna mutunci, ka ɗuɗɗura masa ashar kuma ka dawo ka ce wa ina son ka, sai in yarda da kai? A hankalce la yaqbalu al-aql, ƙwaƙwalwa ba ta kama wannan. Amma ba za su iya zagin Annabi direct ba, sun san duniya za ta yi ca a kansu, sai suka fake da sahabbansa.
Allah ya kare mu. Allah ya yabe sahabbansa har ta a Alƙur'ani da Allah ya ce Muhammadun Rasulullah, sai ce wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, ya ce simahum fi wujuhihim min athari sujud, sai ce zalika mathaluhum fi taura. Hatta a Taura yanda aka ba da labarin Annabi da siffofinsa, haka aka yi bayanin sahabbansa. Kuma ɗabi'ar sahabbai yaba wa junansu da yi wa junansu addu'a. Haka duk mutumin kirki in yana so ya bi tafarkin Allah da manzo, ya darajanta su, ya riƙa musu addu'a a abubuwan da suka aikata. La shakka su ba annabawa ba ne, suna iya yin kuskure. Abin da ya faru a tsakaninsu na kuskure, abin da ake so a wajenka kai mumini, ka ce tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tus'aluna amma kanu ya'malun. Yace waɗannan al'umma ce da sun wuce, in ji Allah subhanahu wataala. Laifinsu yana kansu, laifinka kai ma yana kanka. Kar ka tsaya binciken me suka yi. Sahabban nan fa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inda mutum yana da kuɗin da ya kai girman dutsen Uhud na zinari, ya ƙarar da shi a aikin Allah, a aikin fi sabilillah, Annabi ya ce ma balaga mudda ahadihim wala nasifa. Ya ce wallahi bai kai mudu ɗaya na hatsi da sahabi zai yi sadaka da shi ba. Ya ce kai ko rabi. Yau a ce kana da miliyan ka yi sadaka da ita, sahabi ya yi sadaka da ₦10, wallahi ta fi taka. Amma wa'annan mutanen wasu su suke zagi. Allah ya kiyaye. Yana daga cikin kare mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kare mutuncin waɗannan sahabban da suka yi zamani da shi. Kuma ya ce khairul quruni qarni, mafi alkhairin zamani shine zamanin da nake. Shin zamanin ana nufin rana da wata da sanyi da rani da yake ga gudana a yanayin, ko mutanen? Mutanen da suka rayu a wajen su ake magana. Yanzu da muke cewa lokacinmu ya lalace, zamanin da muke ya lalace, muna nufin ranan da take fitowa a ciki da sanyi da ruwan sama da ake su ne lalatattu? Mu da muke rayuwa a ciki mu ne muka lalace. Kamar yadda wani mai hikima yake cewa nu'ibu zamanana wal aibu fina wa ma li zamanina aibun siwana. Yace muna kushe zamaninmu alhali mu ne zamanin, babu wani zamani sai mu. Kenan mun gyara sai zamanin ya gyaru, mun ci gaba da lalacewa zamanin ma sai lalace. Mu waɗannan sahabban su aka ce mu riƙa koyi da su. Annabi ya ce man ya'ish minkum sayara ikhtilafan kathira, in dai za ku yi doguwar rayuwa to za ku ga saɓani daban-daban. Sahabbai suka ce me mafita? Sai Annabi ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di, abdu alaiha bin nawajiz wa iyyakum wa muhdathatil umur fa inna kulla muhdathatin bid'ah. Yace zan an yi zamani mai yawa za ku ga saɓani da yawa. Sahabbai suka ce me mafita? Yace ku yi riko da sunnata da sunnar sahabbaina waɗanda za su zo bayana, kuma ku yi riko da shi da ƙarfi, kuma ku kiyayi ƙirƙirarrun al'amura, domin duk wani abu ƙirƙirarre bid'a ce, wa kullu bid'atin dalala. Wani an ce masa bid'a sai riƙa kawo maka wai gilas, wai cokali, wai mota. Shi bai ma san me bid'a ba. Sa gilas ibada ne? Waye ce ma an sa gilas ladan mai sa gilas daban da ladan mai gani ba gilas? Waye ce ma wanda ya ci abinci da cokali ladansa daban ko bai da lada? Waye ce maka hawa mota ga ladanta? Wannan wani al'amari ne na duniya. Annabi ya ce antum a'lamu bi umuri duniyakum. In dai abin duniya ne, ku kuka san kayanku. Eh, mun yadda bid'a ne a Larabci, amma ba bid'a a addini ba, domin ma'anan bid'a sabon abu kenan. Eh, mun yadda waɗannan abubuwan sabbi ne, ba sa zamanin Annabi. Amma wace bid'ar aka ce an mayar maka? Wanda ka ce a yinta akwai lada, a cikinta akwai lada, aikin Allah ne, Allah ya ce a yi wannan abun kuma babu shi, to sai a ce ka yi shirme. Komi kyansa a ido, Sai a ce ka yi shirme. Wani sai ya zo yana shirme, musamman yanzu maulidi, sai a ce yanzu a karanta ayoyi, a karanta tarihi, a yi kaza a maulidin dama kenan wanda ake wannan. Amma na yanzu shirme ake da waƙe-waƙe. To ko da Ƙur'ani aka sauke, shin annabi ne ya ce ranar aihuwa na ku sauke Ƙur'ani? Shin shi bai san da lokacin ba, bai yi ba? Waɗannan sahabban da aka muke bayanin su yanzu sun yi ne? Ba su yi ba. Saboda haka tunda ba su yi ba, kai ma kai dukkan abun ya zama shirme. Kuma mun ba da misali a sallah ma. Yanzu za mu yi isha, sai muka ce a yau muna cikin nishaɗi, muna jin daɗi, ya kamata ishan nan mu yi raka'a takwas. Sauran hudun da za mu ƙaro, zagi muka yi a ciki? Ba karantun Ƙur'ani da hadisai da zikiri za mu yi ba? Amma wa ya ce mu yi? Kaga sai a bayar mana da ba za mu kalli kyan abun ba, sai dai mu kalli ya aka ce a yi abun. Da ya zama ba haka ba, ya zama shirme. So wani zai ce maka ai ana karatun Qur'ani, ai ana kaza da kaza, ai ana kaza, wannan din ba kyau ne? A suna da kyau, amma ba a ce ai ba. Don haka tsaya inda aka ce. Mai Ahalari ma ya ce wa yaqifu inda amrihi wa nahyihi. Tsaya inda aka umurce ka, kar ka tsallake inda aka hana ka. To don haka bid'a wata aba ce a ido kwa iya yabawa, kwa iya cewa addini ne, ba wai sabo bace ita, ba zunubi ba ne. Shi zunubi a fili yake ai, da ka sha giya kai ma ka sani, da ka yi zina ka sani, da ka yi sata ka sani. Amma bid'a a wani abu ne da za ka yi gashi a surar addini, amma ba a ce ka yi ba. Waye sa ka? Shi kenan, ba a sa ka ba, ka yi shi ne. Yanzu wani sai ya gina gida, sai ya sa a sauke masa Qur'ani, kowane ɗaki sauke Qur'ani, kowane ɗaki sauke Qur'ani. Waye sa ka? Kaga ka yi bid'a, ka yi shirme. Ko ya buɗe sabon shago a kasuwa, sai ya kira wani malami ya ajiye shi a gun sati guda yana saukan Qur'ani. Waye sa ka? Amma a zahiri fa kowa ya gani zai ce abu ne mai kyau. To amma waye sa ka? To wannan shi ake cewa bid'a. To zunubi kuma wani abu ne a fili, shi sa annabi ya ce alhalalu bayyin wal haramu bayyin, shikenan, wa bainahuma umurun mushtabihat. Irin waɗannan su ne mushtabihat, ka riƙa musu kallon daidai ba daidai ba, kuma an gaya ma a yi ta faɗa da kai. Allah ya samu dace. Abu na ƙarshe, yana daga cikin mutunta annabi sallallahu alaihi wasallama mutunta matansa, iyalinsa, ummahatul mu'minin. Allah ya ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Allah ya ce annabi shi yafi soyuwa, yafi darajantuwa akan kowane mumini, kuma matansa iyayenmu ne muminai. Kenan yanda zaka kalli uwarka a gida ka zaga, to in ka zagi matar annabi yafi wannan muni. To yau an wayi gari ita ma a matan an wari wasu ana tsine musu, kuma da sunan wai ana son annabi. Ya za kana so na ka zo gida na ka ci mutuncin iyalina, kuma ka zo waje kana ce min wallahi ina son ka, kuma in yadda? Ai akwai jahilci a nan. Shi yasa tun zamanin Nana Aisha, lokacin hadisatul ifk, ba hadisatul ifk ba, ma'arakatul jamal, rikicin da ya faru tsakaninta da su Sayyidina Ali da su Muawiya, wani ya zo yana zazzaginta, ana cewa ummul mu'minin, ce shi ba uwarsa bace. Aka gaya wa Aisha radiyallahu anha, tace ƙwarai ni ba uwarsa bace. Dan me ya ce? Aka ce haka, tace ana ummul mu'minin, ni uwar mu'minai ce. Saboda hakan ya fita a ciki ba ya rage nashi ba, kuma ba ni na ba kaina ba, Allah ne ya bani, ya ce ni uwar mu'minai ce. Ya rage na mai so ya so, mara ƙi ya ƙi, kowa ya abin da ya ga dama. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Sai me? Inna a'tadna lidh-dhalimina naran. Karka ɗauka an ce faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur shikenan kowa ya kama abin da yake so. A man fa'ala ma yuri sayara ma la yuri. Duk wanda zai yi abin da ya ga dama zai ga abin da bai so kuwa. Saboda haka waɗannan abubuwa Da muka kawo a daidai wannan gaba, a daidai wannan lokaci, ga duk mai hankali in yayi nazari zai gane me ake nufi da haƙiƙanin son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Son Annabi sallallahu alaihi wasallam ba hauka ba ne, ba ruɗu ba ne, ba kuma shauƙi ba ne kaɗai wanfi'alat, shauƙi da bayyana wasu abubuwa da hayaniya da sanya kayayyaki na hauka da koyi da kafirai. Wannan duka ba shi ba ne son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Son Annabi akwai ladabi a ciki, kamar yadda ambaton Allah akwai ladabi a ciki. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Wanda kaga zikiri bai sa ya nutsu ya zama mai imani ba, to bai yi irin yadda aka ce ba. Duk wanda suke ambaton Allah mai kyau, to zaka same su cikin nutsuwa, domin ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Duk wanda ya saki Allah kuma ya kama wani abu daban, Allah ya ce za mu bashi shedan ya zama masa aboki, ya hana shi samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Allah ka tabbatar da mu akan sunna, ka ƙara tabbatar da mu a soyayyar manzon Allah. Allah ka sa mu mutu mu tashi a zumrar manzon Allah. Allah muna roƙonka, duk wani abu da zai sa mu yi da sunan son Annabi kuma ya kai mu ga saɓon annabin, Allah ka hana mu aikata shi. Allah ka taimake mu da taimakonka. Abinda muka yi daidai, Allah ka ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure, Allah ka yafe mana. Haza wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad.